Na'am, shi wannan tambaya ne kan cewa shin ya halatta uwa ta ci gadon 'ya'yanta? Yanda ya yi tsara siga tambaya shine an raba gado, akwai maza, akwai mata, kuma akwai yara, akwai manya. Sai wadda suka yi wayo sai aka ɗebi nasu aka rarraba musu, waɗanda suke kuma ƙanana ne sai ya zama a waɗanda suke ƙanana ne sai kuma ya zama an ba wa mahaifiyarsu ta ajiye musu. Ita kuma wannan mahaifiya da aka ajiye musu, da ta ajiye gadonsu, sai ya zama ta kashe kuɗin. Da ta kashe daga baya sai aka tambaye ta ina kuɗin, sai ta ce ai ta siya musu abinci ne da wannan gadon, ta siya musu abinci ne da shi, wanda kun ga abincin ba ita ɗaya kenan ta ci ba, amma in ta samu za ta biya su. A nan ita dukiyar ɗa a wurin uwa halattacciyar dukiya ce, don ta ci ko bata ce za ta biya ba, ko bata ce za ta biya ba, Allah ba zai mata azaba don wannan ba. Domin duk duniya ba wanda ya fi ta son su, kuma ba wanda ya fi ta son ci gabansu, ba za ta ɓata da gangan ba. Ballantana ma kuma ta ce a matsayin bashi ta ɗauka, kun ga idan ta samu za ta biya. Kuma a ce ma muƙaddara in ta samu ba ta biya ɗin ba, ai ba ita kadai ta ci ba, har da su. Sannan kuma ita su misali bayan an cinye nasu, su kuma nata da suka ci ran yaushe za su biya? Na'am, su yaushe za su biya? In an ce misali za ta biya, su yaushe nata da suke ci da wanda suka ci a baya da wanda za su ci a gaba, su yaushe za su biya? Mun gane tsakanin uwa da ɗa lamari ne guda ɗaya. Don haka ita dai uwar nasihar mu gare ta shine ta yi adalci, ta yi adalci. Idan har uzurin ba na cin abincin ba ne, ta biya su, ta mayar musu da kudinsu. In kuma na cin abinci ne, in Allah ya hore ta ga za ta iya mayarwa, ta mayar, saboda ai ba za a rayu babu abinci ba. Sai kuma aka ce yau abinci aka saya musu don kuɗin gado ne, ita ma nata gadon da aka bata zai shiga ciki abincinsu, nasu zai shige. Don haka uwa idan ta ci kuɗin yaranta ƙanana ba ta da wani masifa da ake tsorace mata irin na cewa innal lazina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. A'a, ita ba ta cikin wannan, dan ba ita kadai ta ci ba, da su aka ci abincin. Don haka wannan idan a zance ne za a duba shi, to ita uwa ba ta da wani matsala a nan gurin insha Allah. Wannan shine. Amma idan a ce misali ba uwa ba ne, wani uwa ne ya ci, to wannan kan akwai abubuwa da yawa a kai, wanda wannan zai ba ku misali da wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da bayani a cikin suratul Nisa'i. Ba uwa ba, har mutum da ya zama ba uban yara ba, kaman kawunsu ko baffansu ko wani abokin zumuncin mahaifinsu, sai aka ɗau yara marayu sai aka bashi. Da aka bashi kudinsu, shekara ta yi ko wasu aka samu wasu lokuta, sai aka zo aka samu kuɗin da aka bashi na marayun ya ragu, ya ragu kuɗin. Da kuɗin ya ragu sai aka ce masa ai kuɗin yaran nan da aka baka miliyan 1 aka baka, ya kuma yanzu kace saura 800,000? Sai ce a da abincin da suke ci a cikin kudinsu yake musu, kayan sallah ma da yake musu a cikin kudinsu yake musu, Don haka kowanne a cikin yara a shekarun nan da suka ɗauka a hannunsa ya ci 100,000. To shari'a ta ce za a ba a duba a gani, idan ɗawainiyar da ya musu ta kai a ce 100,000 ta ɓata a kan kowane yaro, ba za a zarge shi da komai ba, ko ba za a ce ya cuce su ba. To wannan fa ku ji, ba ubansu ba, ba uwarsu ba, to ina ga a ce ubansu uwarsu, wanda an sani ita za ta iya sayar da kayan ɗakin da samiru da kwaba da komai don 'ya'yanta su ci abinci. Kun san dai mata da son kayan ɗaki, amma wallahi mace don 'ya'yanta su ci abinci za ta sayar da kayan komanta. Ai shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda bai yi wa uwa biyayya ba, idan ya je shi da aljanna ko ƙanshinta ba zai ci ba. Kun san ƙanshin aljanna kuma kaban kana nan aljanna tana bangon duniya za ka jiyo ƙamshinta. An gane? Ba kana Potiskum da Legas ba ko Potiskum da Amerika, a aljanna a ce tana bangon duniya za ka jiyo ƙamshinta idan kana nan. To sai Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka ƙi wa uwa abin da take so ba za ka jiyo ƙamshin aljannar ba. Ya kuke ganin nisan al'amari? To lalle lalle iyayenmu ne iya bakin ƙoƙari mu faranta musu dan su ƙara mana albarka. In iyayenka sun ma albarka, wallahi jama'a za su ja da kai daidai su faɗi wallahi. Wannan shine, Allah ya taimaka.